'Yan sandan Birtaniya sun kama mutum na uku da ake zargi da kai hari wajen ibadar Yahudawa a London. China ta yanke wa tsoffin ministocin tsaron ƙasar biyu hukuncin kisa. Sojojin Najeriya sun kuɓutar da ragowar ɗaliban da aka sace a gidan marayu na jihar Kogi. 'Yan sandan Birtaniya masu yaƙi da ta'addanci sun kama mutum na uku a yau Alhamis da ake zargi da kai hari tare da yunƙurin ƙona wajen ibadar Yahudawa na birnin London. Matashin mai shekaru 19 yana cikin mutanen da ake zargi da kai farmaki wajen bautar Yahudawa ranar 15 ga watan Afrilu da ya gabata a yankin arewacin London, kuma tana aka fara bincikarsa. Tun a ranar da aka kai harin aka kama wata mata mai shekaru 38 tare da wani namiji mai shekaru 46. Ko da yake an ba da belin sa zuwa watan Yuli domin faɗaɗa bincike a kansu. A baya bayan nan ne Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya ayyana shirin yaƙi da masu nuna kyama da tsana ga Yahudawa, inda ya umarci jami'an tsaro su jajirce wajen kawo ƙarshen matsalar. 'Yan sandan Australia sun kama matan nan uku masu alaƙa da ƙungiyar ta'addanci ta ISIS bayan koma wasu gida yau Alhamis daga Siriya tare da 'ya'yansu, inda suke fuskantar tuhumar aikata laifukan bautarwa da ta'addanci yayin zamansu a ƙasar ta Siriya tsawon shekaru. A ranar Laraba gwamnatin Australia ta sanar da cewa babu wani tallafi da mutanen za su samu daga gare ta da zarar sun koma ƙasar bayan da mata huɗu da 'ya'yansu tara suka ayyana yunkurinsu da komawa Australia. An kama matan bayan sauka a filayen jiragen sama na biranen Melbourne da Sydney, kuma za su iya fuskantar hukuncin ɗaurin shekaru 10 zuwa 25 la'akari da girman laifukan da suka aikata lokacin da suka bar ƙasar a shekarar 2012 zuwa Siriya wajen mazajensu 'yan ƙungiyar ta'addanci ta ISIS. Wata kotun soja a China ta yanke wa tsoffin ministocin tsaron ƙasar biyu hukuncin kisa sakamakon samunsu da aikata laifukan cin hanci da rashawa, kamar yadda kafin yaɗa labaran ƙasar ta Xinhua ta sanar. Tsoffin ministocin sun haɗa da Wei Fenghe da Li Shangfu, waɗanda suka yi aiki tsakanin shekarar 2018 zuwa 23, inda bayan shekaru biyu kuma za a mai da hukunci zuwa ɗaurin rai da rai maimakon kisa, tare da ƙwace komai da suka mallaka a duniya. Wannan dai wani ɓangare ne na yaƙi da ta'addanci, wato wannan wani ɓangare ne na yaƙi da cin hanci da rashawa da shugaban China Xi Jinping ya zafafa a kai, wanda ya gano mutanen da karɓar na goro a lokacin da suke tsakar aiki lokacin da suke riƙe da mukamin. Labaran duniyar na zuwa ne daga nan sashen Hausa na DW. Rundunar sojin Najeriya ta sanar da ceto ɗalibai bakwai da kuma mata biyu da 'yan bindiga suka sace a wani gidan marayu na jihar Kogi da ke yankin arewa maso tsakiyar ƙasar. Sanarwar da mataimakin daraktan yaɗa labaran rundunar Laftanar Hassan Abdullahi ya fitar ranar Laraba ta ce ɗaliban da aka kuɓutar sun haɗa da maza biyar da mata biyu da kuma wasu manyan mata biyu da ake kyauta zaton matan mai gidan marayun ne. A ranar 26 ga Afrilun da ya gabata aka yi garkuwa da mutanen daga makarantar ta Darul Kitab da ke Lakwaja, babban birnin jihar Kogi. Amma cikin hanzari aka sako 15 daga cikinsu kafin 'yantar da ragowar a wannan karo. Ko da yake har zuwa wannan lokaci babu wata ƙungiya da ta yi ikirarin sace ɗaliban. Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci mahukuntan Tunisia su dakatar da musguna wa jama'a da suke, musamman 'yan jarida da ƙungiyoyin kare al'umma har ma da 'yan adawa a ƙasar. Wannan na cikin sanarwar da shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya fitar a wannan rana ta Alhamis. Yana mai zargin gwamnatin Tunisia da saba kundin tsarin mulkin ƙasar da ma dokokin kare haƙƙin ɗan adam na ƙasa da ƙasa. Ya ƙara da cewa wajibi ne a baiwa kowane ɗan ƙasar kariya da kundin tsarin mulkin ya yi tanadi ba tare da wani cin zarafi ko gallazawa ba. To ƙarshen labaran duniya kenan.
To an gaishe da Abdulkarim Muhammad Abdulkarim ɗauke da labaran.
DW harkokin yau.
To a harkokin namu muna tafa da rahoto kan yadda kotu ta ƙwace wasu kadarorin tsohon ƙaramin ministan albarkatun man fetur na Najeriya kan zargin badakala. Muna kuma tafe da shirin siyasa kan makomar jam'iyyar APC da kuma shirin al'adu sai ra'ayoyinku. Amma yanzu za mu fara da siyasar Najeriya, inda hukumar zaɓen Najeriya INEC ta nuna shakku kan iya gudanar da zaɓukan shekarar 2027 yadda ya kamata saboda barazanar tsaro a wasu yankunan ƙasar. Jam'iyyun adawa dai sun fara caccakar matakin hukumar na neman jibge jami'an tsaro a wasu wuraren lokacin zaɓe. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da jam'iyyar APC ta tabbatar da sahalewar takarar shugaba Tinubu shi kaɗai ba tare da hamayya ba. Daga fadar gwamnatin Najeriya, wakilinmu Ubale Musa ya aiko mana da wannan rahoton.
Shugaban hukumar zaɓe ta ƙasar, Farfesa Joash Amupitan, ya shaidawa babban sufetin 'yan sandan tarayyar Najeriya cewar fa da kamar wa iya samun ingantaccen kuma sahihin zaɓe a sassa daban-daban da ke cikin ƙasar a halin yanzu, ba tare da nazarin yanayin tsaron da ke a tarayyar Najeriya ba.
Inspector General of Police.
Babban sufetin 'yan sanda, shugabancin ka a wannan lokaci mai tasiri na da muhimmancin gaske. Kuma muna da ƙwarin gwiwa cewar ƙwarewarka da mai da kai zai inganta ƙoƙarinmu na samun ingantaccen zaɓe. A yayin da muke ƙara shiga zaɓen na baɗi, ina son shaida maka shirye-shiryenmu, sannan kuma in nemi haɗin kanka wajen samun zaɓe cikin zama na lafiya kuma ingantacce. Wannan ne 'yan Najeriya suka cancanci samu. Zaɓe dai na zama ginshiƙi na tsarin demokuraɗiyya a ko'ina a duniya. Kuma nasarar zaɓen za ta dogara ne kan haɗa kai a tsakanin jami'an tsaro da hukumomin
And the electoral authorities.
A zaɓukan can baya dai sai da ta kai ga Abuja ɗage zaɓe sakamakon barazanar rashin tsaro a sassa da yawa. To sai dai kuma ya zuwa yanzu, daga dukkanin alamu, kalaman INEC ɗin na neman jawo ɗagun haƙarƙari a cikin siyasar tarayyar Najeriya da masu adawa suke faɗin da sauran sake. Ladan Salihu dai na zaman kakaki cikin gidan ADC ta adawa.
An zo wajen. Dama tun farko muna tunanin cewa za a yi tsumbure, za a yi amfani da wannan matsala na rashin tsaro don a tafka magudi, a hana wasu daga cikin 'yan ƙasa dama da aka ba su su je su jefa ƙuri'a. Ta wannan ne za a rage yawan ƙuri'u in an ce ba za a yi zaɓe a sassa na Zamfara da Sokoto da Katsina gaba ɗaya ɗib, an hana waɗannan bayin Allah su yi amfani da 'yancinsu su zaɓi gwamnatin da suke so.
Lokacin rashin tsaron da ke ɗaukar hankali a tarayyar Najeriya a halin yanzu dai na faruwa ne a sashen arewacin ƙasar. Sashen kuma da masu adawa ke kallon wuri na samun ƙuri'a ƙoƙarin cika buri. Duk da cewar jami'an tsaron da ke a tarayyar Najeriya ne yake da babban aikin tsaron rumfunan 'yan zaɓen. Ana ɗin a tunanin Kabiru Adamu da ke shirin cikin rashin tsaro na da rawar taka ƙoƙarin kyautata lamura.
Ba zai yiwu ba an baka aiki, kai kake da aikin, sai ka ɗauka ka bai ma wani aikin. Eh, shi ba zai iya a ce shi kaɗai ba, wato hukumar zaɓe ta gabatar da ababe wanda za su magance matsalar tsaron. To amma a tsari da za su bi kamata ya inganta ɓangarensa na wanda suke shi wannan abin da ake ce ma risk assessment. Dama ɓangarori biyu ne da kuɗaɗen da suke buƙata.
Ana dai da nisa kan hanyar ta zaɓukan tare da masu adawar jan ciki a tsarin da yake da baiwa shugaban da ke bisa mulki alfarmomi da yawa. Ko a cikin wannan mako dai, alga misali, APC da mulkin ta ce shugaba Bola Tinubu bai buƙatar tantancewa kan hanyar takara a zaɓen na baɗi. Bala Ibrahim dai na zama daraktan labaran jam'iyyar.
Sakamakon irin abubuwa na alasan barka da shugaba Tinubu yake yi a ƙasa, sakamakon yaba masa da matakai daban-daban na jam'iyya suka yi, suka sahale cewa e an kaɗa masa ma ƙuri'ar ƙara amincewa, har ma tun kan a zo wannan gaba aka ce a duk lokacin da ya nuna sha'awarsa ta tsayawa takara, to jam'iyya za ta mara masa baya. Shine jam'iyya ta ga cewa a me zai sa ma a tantance shi tunda dama an riga an kaɗa masa ƙuri'ar amincewa.
Najeriya dai na ƙara matsa zuwa ga zaɓukan a cikin hayaniyar da ke da girman gaske a shekarar bana. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To a game da turka-turkar siyasar Najeriya ma muna tafe da wannan saƙon.
DW ra'ayin malamai.
Dambarwar da ake fama da ita a tarayyar Najeriya wajen zaɓar 'yan takara a mataki daban-daban na zaɓukan da ake shirin yi a shekara ta 2027 da ma irin sauyin shekar da ake samu na 'yan siyasa sun bar baya da ƙura. Shin wannan al'amari wani abu ne da zai iya yin tasiri akan sakamakon zaɓen na Najeriya? Yaya kuma za a kwashe? Waɗannan da ma ƙarin wasu bututuwan za mu tattauna a cikin shirin ra'ayin malamai a ƙarshen mako.
To har yanzu dai muna tarayyar Najeriya, inda wata babbar kotun tarayya ta umarci hukumar yaƙi da yi wa tattalin arziki zagon ƙasa, wato EFCC, da ta ƙwace kadarorin tsohon ƙaramin ministan albarkatun man fetur Timipre Sylva guda tara. Sylva, wanda a halin yanzu ke tsare, yana fuskantar tuhume-tuhume har guda 13 wanda gwamnatin tarayya ta shigar kan zargin yunƙurin tsige shugaba Bola Tinubu a shekarar 2025. Daga yankin Niger Delta, wakilinmu Muhammad Bello ya aiko mana da ƙarin bayani.
Babban kotun dai ta ba da umarnin ƙwace kadarori tara na tsohon ministan na mai Timipre Sylva da dukkaninsu ke tsokin babban birnin tarayyar ƙasar Abuja, sakamakon korafin da hukumar yaƙi da tattalin arzikin zagon ƙasa ta EFCC a gaban wannan kotu. Kwacewar an nunar na wucin gadi ne.
Kafin watakila gudanar da bincike. Dr. Abubakar Onomo kan yi sharhi kan al'amuran yau da kullum.
Selective enforcement is similar if similar allegations against politically connected figures are not pursued equally.
Onomo ya ce kamace a daina nuna son kai wajen tuhumar masu laifi a ƙasar a dalili na siyasa. Rashin adalci ka iya sake harzuka 'yan bindigar yankin Niger Delta, wato yankin da Timipre Sylva ɗin ya fito. Kuma hakan ba zai yi wa tattalin arzikin ƙasar kyau ba. Ina ganin kamace gwamnati ta yi ƙoƙarin dawo da shi ƙasar, inda zai ƙoƙarin kare kansa ta hanyar fuskantar shari'a.
Is to pursue the possible repatriation of this man to the country and let him come and face the law.
Waɗannan kadarori dai da ake magana duka na gidaje ne da wasu gine-gine da suka hada da na unguwar ɗaki biyu da wani gida na ƙasaita da ke kan titin Niger Street da na rukunin gidajen Palm Spring da ke Mpape, game da wani babban gida shi ma da ke unguwar Wuse, duka a birnin na Abuja, wadda kuma EFCC din ta kafe cewar ta hanyoyin da basu dace ba tsohon ministan ya mallake su. Timipre Sylva dai, wadda tsohon gwamnan jihar Bayelsa ne kuma ma da kuma tun ba yanzu ba yake a wajen ƙasar, na zaman babban wadda ake tuhuma da laifin yunkurin hamɓarar da gwamnatin Tinubu ba da bayan wasu mutane da tuni aka kama su a ƙasar suna kuma fuskantar shari'a. Dr. Patterson Ogon ɗan jihar Bayelsa ne.
People are not quite certain what the exact situation.
Ya ce mutane a nan jihar Bayelsa suna cikin rudami kan ababen da ke faruwa ga Timipre Sylva. Shin ababe da muke ji sun faru ne ko a'a, ko menene sakamakon hakan in har sun faru? Mutane na kaffa kaffa har yanzu kan me da menene ababen yarda, ko mutane na tausaya masa ƙwarai domin mutum ne mai magoya baya sosai a nan.
What could have been the circumstances surrounding all of this? Feelings are there. I mean, he has a lot of supporters as well.
Shi ma wani Zayen Kinte ɗan jihar ta Bayelsa ne.
Timipre Sylva is an ardent APC member.
Ya ce Timipre Sylva rikakken ɗan jam'iyyar APC ne, kuma da shi aka kafa gwamnatin da take mulki ta APC ɗin, sannan a ce wai shine ke ƙoƙarin hamɓarar da gwamnatin. Mu dai 'yan Bayelsa ba ma jin daɗin abin da ke faruwa ga shi Timipre Sylva.
The current happenings to Timipre Sylva.
Timipre Sylva dai kusan ana ɗaukar sa a matsayin babban ɗan siyasa a yankin na Niger Delta, musamman ma in aka yi la'akari da rawar da ya taka yayin gwamnatin marigayi Umar Musa Yar'adua wajen ƙoƙarin samar da hikimar yin afuwa ga tsaffin 'yan bindigar yankin da ke faman tada ƙayar baya da yin fito na fito da dakarun sojojin Najeriya a harabobin ayyukan mai a yankin da ma hana jami'an kamfanonin ayyukan ɗanyen mai sakat. Rikicin kuma da ya kamari a musamman shekara ta 2000. Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
To daga Najeriya bara mu leƙa Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, inda gamayyar jam'iyyun siyasa da ke mulki ta ƙaddamar da shirin karɓar shawarwarin gyara a hukumance don yi wa kundin tsarin mulki kwaskwarima, inda ta gayyaci 'yan siyasa da ƙungiyoyin farar hula da ma sauran 'yan ƙasa da su bayyana ra'ayoyinsu. Sai dai masu adawa da wannan gyaran fuska na zargin shugaba Felix Tshisekedi da amfani da wannan dama wajen tabbatarwa da kansa wa'adin mulki na uku. Muhammad Awal Balarabe ya haɗa mana rahoto akan wannan batu.
Shaye-shaye na miyagun ƙwayoyi da ke gusar da hankali na mata ko ya sanya su cikin maye tare da aikata abubuwa na asha. Lamari ne da a halin yanzu ke tada hankalin iyaye sosai, musamman ma iyaye mata. Maimu Abdu, 'yar shekaru 21 da ta kwallafa rayuwarta cikin shaye-shaye, ta faɗa ma tashar DW irin kalar ƙwayar da take sha.
Gaskiya ni dai yawanci na yi amfani dai da ganye ko kuma in ce dai wiwi dai a taƙaice. Ko da yake an ce shaye-shaye kala kala ne kenan, kowa da inda ya aure shi. Wani in ba tramol ya sha ba bai iya gabatar da aikin shi. Wani in ba bulu ya sha ba bai iya gabatar da aikin shi. Haka ita ma wiwi.
Mace mai sha kan iya ba da kanta ga kowa, musamman ma in har ta buƙaci ƙwayar kuma babu kuɗin saya da sauransu. Sai dai wannan sha kan gurɓata rayuwar mata, musamman ma baƙi da ke son wucewa sanadiyar tsangwamar da suke cin karo da shi, kamar yadda yake ga Gloria John, 'yar ƙasar Najeriya.
Ko kina aiki a ba sai sun ganin ka, dole sai su zage su ce miki koma ki tafi Najeriya. Wannan abu muna sha nan ne mu kina ganin kamar mun ce yanzu mu fita waje mu nema kuɗi ko ina na so nema, kina ganin da iska da yawa sai su miki ƙwace.
Akwai hanyoyi da ƙungiyoyi ke buƙatar a bi don ceto matasan daga wannan halaka, inda suka yi kira ga hukumomin jihar Agadez da ma gwamnatin Nijar shine buɗe wuri don ceto rayuwar matan. Isa Ahmadu, shugaban ƙungiyar.
Matasa a Agadas ya yi ƙarin haske.
Matsalar da muke samu, babu wuri inda gwamnati ta keɓe wanda wannan mutane an aka ɗauki ɗawaine su, aka musu magani, a koya musu sana'a ta hannu. Kenan shine muke ma manya-manya duka shugabanni, muna kira gare su zamanto an samu wuri, a samu kayan aiki da wanda za su kula da harkar shaye-shayen nan, don saboda matasanmu da yawa suna cikin wannan matsala, a maido su don saboda su kama ciki ci gaban gari.
A Agadez a yau ba 'yan mata kawai ke sha ba, har ma da matan aure da damuwa ke tsinduma rayuwarsu cikin halaka. Sai dai ƙungiyoyin mata, a ta bakin Hajiya Hafsu, mataimakiyar shugabar ƙungiyar AFCJ, ƙungiya mai kariya hakkin mata, kira ta yi kamar haka.
Harkar ƙwaya ta yawa, ya addabi kowa da kowa. 'Yan mata ƙanana 12, 13 duk an sun gwada mana rahotanni da yawa. 'Yan police a tambaye ko gwamnati ne ko masu hannu mai shuni, amma aga da santar an ka kama annan yaran da suka lalace, a kasu santar a musu magani su warke, a koya musu aiki, su masu shiga al'umma su umfani al'umma. An yi ta kame kame amma bai isa ba, su ƙara kuzari su yi shi, gwamnati ya ba su kayan aiki su yi da kyau, tunda aga ta zama wurin wuciyan ƙwaya.
Duba da illolin shan miyagun ƙwayoyi a yau, za a ga akwai koma baya na ci gaban matasa, musamman ma mata. Lamarin da ya kamata a duba sosai domin samo mishi mafita. Tila Amadu, DW Hausa, daga birnin Agadez a Jamhuriyar Nijar.
To da fatan za a yi mana afuwa, wannan rahoto ne akan karuwar shaye-shayen mata da matasa a birnin Agadez. To yanzu kuma za mu je Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, inda gamayyar jam'iyyun siyasa da ke mulki ta kaddamar da shirin karɓar shawarwarin gyara a hukumance don yi wa kundin tsarin mulki kwaskwarima, inda ta gayyaci 'yan siyasa da ƙungiyoyin fararen hula da sauran 'yan ƙasa da su bayyana ra'ayoyinsu. Sai dai masu adawa da wannan gyaran fuska na zargin shugaba Felix Tshisekedi da amfani da wannan dama wajen tabbatarwa da kansa wa'adin mulki na uku. Muhammad Awal Balarabe ya haɗa rahoto akan batun.
A watan Fabrairun 2006, wato shekaru 20 da suka gabata ne, aka fara amfani da kundin tsarin mulkin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo bayan kawo ƙarshen rikicin siyasa da ƙasar ta yi fama da shi. Hasali ma dai an daɗe ana ɗaukar kundin na yanzu a matsayin ginshiƙin zaman lafiya da daidaiton iko, saboda ya iyakance wa'adin shugabancin ƙasa zuwa biyu kacal. Sai dai wasu masu faɗa aji a fannin siyasa na yanzu suna ganin cewa wannan kundin tsarin mulki na da gibi idan aka yi la'akari da halin da ƙasar Congo demokradiyya ke ciki a yanzu, musamman ma dai game da shugabanci da rabon iko da kuma ingancin cibiyoyi da hukumomi na gwamnati. Daga cikin hujjojin da aka gabatar don goyon bayan gyaran fuskar, akwai buƙatar ƙarfafa ikon gwamnati a yanayi na rikici da ake fuskanta da 'yan tawayen 'yan Ventura a gabashin ƙasar. Izra, mazaunin Bukavu da ke fama da rikice-rikice, yana goyon bayan wannan shiri na kwaskwari kundin tsarin mulkin Kwango.
Sioni tatizo kuibadili.
Ya ce ban ga wata matsala ko illa wajen gyaran kundin tsarin mulki ba, idan zai taimaka wajen inganta yanayin siyasa a ƙasar mu da kuma tabbatar da kare shi kamar yadda ya kamata. Gaskiya ne cewa wasu na jin tsoro ko shakka, amma ina ganin cewa yana yiwuwa a daidaita shi da gaskiyar halin da ake ciki a yanzu haka.
Reality za sasa.
Sai dai wannan yunkurin gyaran fuska ga kundin tsarin mulkin Kwango na fuskantar rashin amincewa, musamman ma dai daga ɓangaren 'yan adawa da wani ɓangare na ƙungiyoyin farar hula. Dalilin su kuwa shine wasu na fargabar mayar da hannun agogo baya game da abin da ya shafi fannin dimokuraɗiyya, musamman ma dai game da abin da ya shafi ƙayyade wa'adin mulkin shugaban ƙasa don baiwa shugaba Felix Tshisekedi damar ci gaba da mulki bayan wa'adinsa na biyu wanda zai ƙare a 2028. Christian Yakasan, wani mai fafutukar kare hakkin jama'a, yana sane da rikicin siyasa da ya dabaibaye yunkurin gyaran kundin tsarin mulki a 2015 lokacin da Joseph Kabila ke mulki. Saboda haka ne yake nuna damuwa akan wannan shiri.
Aujourd'hui, on ne peut pas évoquer cette question parce que
Ya ce a yau bai kamata a tattauna wannan batu ba, saboda yin haka ma yin karar tsaye ne ga kundin tsarin mulki, saboda ya tanaji cewa ba za a iya canza shi a lokacin yaƙi ba. Dole ne a fara kawo ƙarshen yaƙi tukuna.
D'abord violer cette constitution. Il fallait d'abord mettre fin à la guerre.
Ga waɗanda ke goyon bayan kwaskwarimar, gyaran kundin tsarin mulkin zai iya ba da damar daidaita cibiyoyi da hukumomin gwamnati da magance rikice-rikicen da ake fama da su, musamman ma dai ta hanyar fayyace alaƙar da ke tsakanin gwamnati da jihohi da ƙananan hukumomi da ke cin gashin kansu. Kamar yadda Christian Lomo, mataimakin shugaban reshen matasa na jam'iyyar da ke mulki a Congo, UDPS, ke cewa.
Il n'y aura pas un troisième mandat.
Mais il y aura plutôt un nouvel cadre institutionnel qui sera adapté
Ba za a yi wa'adi na uku ba. Kundin tsarin mulki na yanzu ya yi bayani karara game da yawan wa'adin shugabancin ƙasa. Kuma jam'iyyar UDPS ta yi fafutukar kare hakkin tsarin demokradiyya. Amma wannan shiri da Farfesa Mbata ke jagoranta wani ɓangare ne na tunani kan yadda za a daidaita cibiyoyi ga buƙatar al'ummar ƙasar. Amma za a sami sabon tsarin hukumomi da ya dace da zahirin halin da ƙasar ke ciki.
un nouvel cadre institutionnel qui sera adapté aux défis auxquels le pays fait face.
Gamayyar jam'iyyu da ke goyon bayan gwamnatin Congo ta buƙaci ɓangarorin da ke sha'awar bayar da gudunmawa da su tura da tunani ko matsayarsu kan makomar.